Ku tuna irin wannan yunwar da kake jin take karkarar ka a wata guda, eh, to wani shekara 30 irin ta yake ji. Eh, haka ka ce haka abin yake, eh, kai. Don in ka dubi masu kuɗi galibi su fa yunwa ba ta kama su. Don haka sai gan an kawo abinci sai ga ya ɗan ɗiba ɗan kaɗan, ya ɗan tsatsakura ya bari. Saboda ne wani yake in ya shiga ɗaki yana danƙar dambun nama yana cusawa, yana ɗauko Five Alive yana sha, yana ɗauko mango juice yana ɗorawa, ga alkaki yana taɓawa. To da an kawo to sai ga ya ɗan ɗibi ɗan kaɗan, shinkafa ɗan kaɗan. To kai kuma talaka fa, ka sha koko da safe da ƙosai, kafin ƙarfe 9 ya bushe. Ƙarfe 2 na rana an kawo dambu, sai ga mutum ya ɗiba faranti guda. Ko kun fahimta jama'a? To in ka tambayi masu kuɗi sai ka ji yana mamaki ana yunwa, yana mamaki. Ko kun fahimta? To sai aka ce to ga wani lokaci yanzu Allah ya yi nufayin ɗinku yunwa gaba ɗaya kowa ya ji ta. Yanzu yadda zai shiga ɗaka ɗin nan ya danko alkaki, ya danko dambun nama, ya ɗibo kek, to babu can shi ma sai ya ji ta fara karkarar shi, sai fara ɗaukar lafiya. Ya ce ai ulcer ce. A ba ulcer ba ce, haka talaka suke fama da ita, ba ulcer ba ce, yunwa ce. To ka gani ranka ya daɗe, a taimaka mu. Sai ce ka eh lallai kuwa. To a ɗabi'ar masu kuɗi zaka ga ko aiki kai mishi ko ba tunani ya baka wannan 5,000, zai ga kai da Allah 5,000 da Allah, kai ana maganar miliyan 50 da Allah kana maganar 5,000. To shi wannan talaka wannan 5,000 din in ya shiga da ita gidan shi to celebration za a yi, murna za a yi, maraba za a yi. To amma kai kuma bata isa kai ka buga iskar motar ka ba. Kuna fahimta jama'a? Kaga anan Allah ya haɗa zumunci tsakanin masu wadata da talakawa wajen su kyautata musu. Kun ga yana daga cikin hikima ta shar'anta azumi. Sannan Allah madaukakin sarki ya sanya tarbiyya ga zuciya. A da duk sanda sha'awa ta bugo maka zaka je ka biya buƙatar sha'awarka a jikin matarka. Yanzu shi sha'awar ta taso maka sai a ce ba dama. To sai kai tunani, a'a, waɗannan samari da ba su da mata haka suke fama, eh, ba wata guda ba, eh, shekara nawa bai aure ba. Sai ka ce kai liman, eh, a yi sanarwa na ware miliyan 7, duk wani saurayi ya zo za a yi mishi aure. Ko kun fahimta? Yana daga cikin hikimar shar'anta azumi. Da ba azumi ta ba zai taba jin sha'awa ta motsa mishi ba, saboda kullum yana cikin iyalin shi. Don haka ina fatan ku kiyaye yadda addinin musulunci yake da psychological tarbiyya, tarbiyya wadda ta tunanin mutane. Wannan shine addinin mu jama'a, complete package na rayuwa. Don haka Islam is a total way of life. Gaba ɗaya rayuwa musulunci ya taɓa ta. Kuma musulunci shine maganin duk wata matsala da ake fama da ita, kowace iri ce, ta ibada ce, ta tattali ce, ta duk wani abu ko wallahi al'azimi musulunci ne maganinta.